A inda suke zaune, amma kila da izinin su ne aka ɗan faɗi abin da aka faɗi, da kuma son alkhairi zuwa ga al'umma da son al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da akwai abu da yawa da ya kamata a faɗa, amma abin da ba za a iya samun gaba ɗayan shi ba, mafi yawan shi ba za a ƙyale a gaba ɗayansa ba. Allah Ubangiji ya karɓa, Allah ya ƙara mana soyayyen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da kuma nake roƙon mu gaba ɗaya ƴan uwa, a wannan yanayin na taron maulidi, mutumin da ya zo irin wannan taron ya tsaya ya yadda ya zauna cikin irin wannan sanyi, don Allah kar ya ɓata aikinsa, kar ya yadda muhbitatul amal su shigo masa, cutar da wani a wajen taro, kila a'a komawa gefe ka aikata wani abu da dan ka san aikata saɓan Allah a wajen ibadan Allah girman shi baya daidai da aikata saɓan Allah a wajen saɓan Allah. Idan aka taru wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka aikata abin da bai dace ba, to lai girman wannan laifin baya daidai. Shi yasa ka ga a Makka Allah yana wa man yurid bihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim, ko saboda Makka ce. To da ka yan uwa, dan Allah in an zo irin wannan wajen a tsananta ladabi, taro ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina ƙara kira ga organizers na wannan taron, don Allah kaɗe kaɗan nan, don Allah a bar shi, don Allah a bari. Masu maulidin kiɗa su je su yi, amma maulidin Sheikh Hafiz Dawanau, don Allah a barrantar da shi daga waɗannan abubuwan. Na tabbatar wallahi shi baya su, wallahi baya su. Dan Allah a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai yabo ɗazu an sa wani yabo, an sa kiɗa, da aka cire kiɗan sai muka fara fahimtar yabon, sai ta fara tafiya zuciyarmu, da duk ya dami kunnuwar mu. Wallahi ba shi da asali, wallahi ba shi da asali. Duk wani malami da ake jin maganarsa ya gaya maka ba kyau. In za ka yi abinka a babin san rai, ka yi abinka, amma wallahi ba kyau. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan kaɗe-kaɗen ba ya da waje a addini. Idan ma da mai wajen yana da shi, irin su dufuf ne, mun san duf ne ko? Kila wanda malamai suke cewa yana da wajen su saɓani a wajen, wani ya ce sai wajen biki, wani ya ce a'a ko a wani waje, saboda tsala albasru alaina bayan dawowa Khaibara, ko da yawa suna cewa bayan hijira, amma dai mafi shahara bayan dawowa Khaibara. Ko? A wasu ma suka ce wannan ɗin ma ai bikin ne, wato ai urf ɗin ne na manzan Allah sallallahu alaihi aka yi wa wannan. To ala kulli halin dai waɗannan kayan kaɗe-kaɗen da aka zo da su na zamani, ai ta kaɗe-kaɗe da sauransu a wajen taron murna da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dan Allah a tsarkake taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga irin waɗannan abubuwan. Wallahi ba su da asali a musulunci, ba su da asali. A mu yi ƙoƙari mu taƙaitar da maulidanmu cikin karatun Alƙur'ani, karanta siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zikiri, yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irin yabon da Malam Nura ya tashi ya mana yanzu, a tunatarwa da faɗakarwa da tunawa juna kyawawan ɗabi'un Sayyidina Rasulullah da darussa daga rayuwansa da nagartar musulunci da abin da zai haɗa al'ummar musulmi, mu ciyar da abinci, mu shigar da farin ciki a cikin zukata, mu tashi. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ƙara soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Profesa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Kuma Prof, daga tafiya ake, ba a je gida ba, ana hanya tsawon awanni masu yawa, amma ga shi da ya kawo kuɗi ga saboda tsananin soyayya ga manzon Allah, kai ka ce dama ana nan gurin mutum.
Ba da kai ba ya annabi na, babu abin da za mu iya. Ba dan kai ba ya annabi na, babu abin da za mu yi tunawa. Ba dan kai ba ya annabi na, babu abin da za mu yi kulawa.